Da kuma darajoji masu madaukaka. Qalu, suka ce, ya Rasulullah, yusalluna kama nusalli, sanin ka ne cewa wannan bayi naka masu kuɗi suna sallah irin yadda muke sallah. Wa yasumuna kama nasum, kuma suna azumi kamar yadda muke azumi. To amma ga da suka fi mu. Wa yatasaddaquna wala natasaddaq, su suna da wadata, suna da dukiya, suka ɗauki dukiyar su yi sadaka da ita, amma mu ba mu da abin da za mu yi sadaka da shi. Wa yu'tiquna wala nu'tiq, sukan ɗauki bayi su ƴanta su, sai bayi sai sun ba su ƴanci, ko kuma bayan da suke ƙarƙashin mallakar su ce su ma sun ƴanta su, amma mu ba mu da wannan dama, ba mu da iko, ba ma iya ƴantawa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, afala u'allimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum. Manzo Allah sai to in ba ku labari ma, in sanar da ku wani abu mana wanda za ku riski mutanen da suka wuce idan kuka riƙe wannan, sannan kuma za ku tsere wa duk mutumin da yake bayan ku, ba zai iya ku ba. Suka ce, a in ko dai abu wannan gara ba ka. Yace wala yakununa ahadun afdal minkum, babu wani mutum da zai samu fifiko sama da ku, illa man sana'a mithla ma sana'tu, sai dai wanda ya irin abin da zan ga muku nan kuka aikata. Qalu bala ya Rasulullah, suka ce, ya Rasulullah, gaya mana, gaya mana ne. A nan me yake nuna mana cewa sahabbai suna kishi, suna son su yi aiki da ayar da Allah ya ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, ai rige rige, sabiqu ila khairat, suna rige rige wajen aikata aiki alheri. Suna ga ganan masu kuɗi suna irin sallolin da suke yi, amma ga wani aiki da masu kuɗi suke su ba sa samun dama su yi wannan aiki. Suke cewa ya za su yi, suna son su ma su yi aikin alkhairi su samu lada kamar yadda kowa ke samu. Kaga wannan akwai kishin samun lada. Yasa malamai suka ce ya halatta a wajen aikin alkhairi kai kishi ga ɗan uwanka aikin alkhairi. Eh, kai kishi ka ce ina ma da na samu kuɗin da wane ya samu, ya halatta. An fahimta? Amma da nufin kai ayyukan alkhairi. Haramun ne mutum ya hau mota, ya wuce da mota mai kyau, ka ce ina ma da ni ne akan motar nan, haramun ne wannan. Sunan sa hasada. Nau'i ne yana da cikin nau'uka na hasada. Kaga mutum cikin nima ka ce ina ma da kai ne cikin nima, wannan haramun ne a musulunci. Amma ya halatta kaga mutum yana sadaka, yana ɗaukar mana Allah, ka ce ina ma da kai ne kake wannan aiki na ɗaukar mana Allah, saboda tunanin abin da zai samu da lahira, ba abu da duniya ba. Saboda suna kishi ina ma da su ne suke irin wa'annan ayyukan alkhairai. Manzo Allah sai ce to ga nan saka an sa shi ma su ma zai ba ku. Idan suka yi tabbas su ma za su riski wanda suke gaba da su. Manzo Allah sai ce qal tusabbihun wa tukabbirun wa tahmaduna dubura kulli salatin 33 marra. Yace to kana abu da muke so, kowace bayan sallah ta farilla ku yi tasbihi 33, ku yi kabbara 33, subhanallah 33, Allahu akbar 33, alhamdulillah 33. Yace qala Abu Salih, Abu Salih sai ce faraja'a fuqara'ul muhajirin ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya ba su wannan sun je sun kama suna ta yi, sai kuma bayan ɗan lokaci sai su ƙara dawowa. Fa qalu ya Rasulullah, suka ce kai ya manzo Allah, suka dawo. Sami'a ikwanuna ahlul amwal bima fa'alna fa fa'alu mithla. Wallahi masu kuɗin nan, masu dukiya sun ji labarin satan ansa da ka ba mu, su ma sun kama suna yi. Ya za mu yi? Wannan ɗin ma da ta ce mu su ma sun kama suna yi. Mu ya kiran bayan da za a yi kawai shi kenan sai a samu daraja sama da mu, a bar mu a baya, a yi ta ninka za su ki a kan mu ba mu samu irin arziki. Suka da suka yi ƙara. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zalika fadlullahi yutihi man yasha. Zalika fi haƙuri. Kallon da Allah yake zaɓa daga cikin bayan da ya fifita wasu da akan wasu. Yace ku yi haƙuri. Allah ya fifita su da wannan falala. Kun san ba kowa ba ne Allah zai taimake shi ga dukiya ya bi Allah. An fahimta? Sai kaɗan daga cikin bayi. Wallahi wani da zarar dukiya yanzu kuna sallah da shi, kuna ayyukan ibada da shi, ku zo ku yi sahu da shi, duk wani abu na ibada ga sunan kuna tare da shi. Wallahi da ɗauka za ta zo masa sai ku neme shi ku rasa.
Idan ka matso kusa da shi za ka yi sauma, sai ya ce kana da corona, sai ya matsar da kafansa, wai shi kar corona ta kashe shi. Yana tsoron Allah, baya son haɗa saunar. Idan da za ka yi kuskure ka gaisa da shi, sai ya ji cikin motarsa ya ɗan shafa sanitizer, wai saboda kai ɗin talaka ne, akwai virus a jikin ka. To wanda yake irin wannan ɗabi'a, ina zai yarda su zo su yi mu'amala addini? An fahimta? Sai yana ganin dabararsa ne da wayonsa ne da iyawarsa ne yasa yanzu yake dukiya. Yana ku ba ku da wayo, ba ku da dabara. In ba sa ba ya ce ku ai shi ga yadda ya samu dukiyarsa, ku ba ku da irin wannan dabara da hikima, shi yasa ku samu dukiya. To kaɗan ne daga cikin bayan Allah wanda Allah zai taimake su ga ni'ima ta duniya ga kuma bin Allah. Yasa manzo Allah ke ce wasu to su yi haƙuri. Irin wannan falla Allah yakan zaɓi wasu bayi daga cikin bayinsa ne sai ya ba su irin wannan. Su yi haƙuri. Qala Sumayya fa haddathtu baba ahli bi hadha alhadith. Yace ni na ba wasu daga cikin sashin iyalai na wannan labarin na wannan hadith. Fa qala, sai ya ce wahimta, inma qala tusabbihu Allahu 33 wa tahmadahu Allah 33 wa tukabbiru Allah 33. Yace sai ce masa a'a, kaman fa ka manta yadda manzo Allah ya gaya maka ne. Yace ina da manzo Allah ya ce maka subhanallahi 33 ne, walhamdulillahi 33 ne, wallahu akbar 33 ne. In kun tuna a zahirin hadisin a baya ai cewa manzo Allah yi tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubura kulli salatin 33. Ku ce subhanallah wallahu akbar walhamdulillahi 33, ma'ana ku haɗa su guda uku ku ce 33. Sai ce to fa ka manta ba haka manzo Allah ke nufi ba, yana nufin kawai ka ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, an rarrabe kenan kamar yadda mafi yawanci yanzu muke, ko ba haka ba? Yace to yana ga fa kamar ya dan tsallaka kamar haka manzo Allah ya faɗa. Faraja'tu, ya ce sai na dawo ila Abi Salih fa zakartu lahu zalik. Sai da bashi labarin cewa fa gashi na an mini dara an ce kamar ko akwai mantuwa a cikin yadda ya kamata. Fa qala, sai ce kul, ka ce Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah hatta tabluga min jami'ihinna 33. Yace a'a, ina gani idan ka ce Allahu akbar, subhanallah, wallahu akbar, ka hada su kawai ka ce sau 33 har sai ka riski 33. Shi yana ga abin da nake nufi. Wallahu alam. Ala kulli halin dai idan ka ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, insha Allah ka dace. Sannan kuma in ka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, ai duka uku 33. Saboda nan ma dai ka samu 33. In kana zama da alamomi masu yin karatu, idan suna son su mika wuri, wani lokaci abin da suke in za su karanta misali sura ta 30, wani lokaci sai su karanta aya ta 30 kafin su aya ta gaba. Wani lokaci kuma in su gama sai su karanta sura gaba ɗayan sai su ƙara dawowa har sau 30 ko sau yawan yadda suke so su karanta daidai yadda abin da suka yi kamar zai zauna a kansu. Saboda ala kulli halin duk wanda bawa yayi insha Allah da kyawun niyya muna kiran zato Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa. Hadisi na gaba ya ce an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi khamisatin laha salla anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla fi khamisatin laha a'lam wa nazara ila a'lamiha nazaratan falamma ansaraf qala اذهبوا بقميصتي هذه إلى أبي جهم وأتوني بأنبجانية أبي جهم فإنها ألحتني آنفا عن صلاتي. Nana Aisha ta bar labarin take manzon Allah wata rana ya yi je masallaci ya yi sallah da wata riga wacce take da zane a jikinta. Yana cikin sallah sai zanen ya ba shi sha'awa, sai kalli zanen riga. A lokacin da ya kammala ya da sallah sai ya cire rigan, sai ce ku ɗauki wannan rigar ku kai wa Abi Jahmi, ku zo mini da rigarsa mara zane, domin wannan sallah, wannan riga da na sa ta sa na waiwaya kuma ta sa ta ɗauke mini hankali daga sallan da nake ɗazu. Saboda ku mai ita ba na son ta, kawo min wata wacce ba ta da zane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan kun ga ya guji nau'in riga da zai kawo masa, da zai ɗauke masa hankali a cikin sallah, a cikin ibada.
Kaga wata rana kai ma ka je ka samu wata riga mai kyau, ka ga ta yayi yawa, kana sallah kana dan kallon ɗinkin, ba kai ma sai ka cire ba in ka gama sallah? Koya ba sai kai ma ka ce wannan riga tana ɗauke ma hankali a sallah ba, maza maza a mai da ita ba. To a nan kun ga ɗauke hankalin mai sallah sakamakon kyan riga, manzo Allah ya ce rigar ya ce a mai da ita. To ina wanda suke sa riguna masu zane su zo, masu hotunan ababe su tsaya a gaban ka, ko masu rubutu? A kiyaye. Kun ga abin da ba a so, ɗaukewar hankali. Yanzu karatu ya yi yawa, in ka sa riga mai rubutu, wanda yake bayan ka iya karatu, in ba sa'a ba sai ya karanta. Haka ne ko ba ne? Kuma wannan abin da ke rubuta rigar ka ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Ka ɗauke masa hankali akan sallah. Ya je ya karanta wanda ƙarshen da ya karanta labarin, saƙon da zai sa a kwakwalwarsa wani abu ne daban wanda bai shafi sallah ba. Don Allah, bayan Allah, a kiyaye, ana kiyaye wannan, musamman wasu ma rubutun da ake rubuta a cikin rigunan akwai cin mutuncin addini ka baka sani ba. Yanzu kwanan da kwanakin baya, bai jima ɗin nan ba, dai sallah a bayan wani, a bayan rigar nasan wani abu aka rubuta. Fassarar rubutun shine luwaɗi. Wallahi fassarar rubutun dan luwaɗi, amma kuma sun yi aiki da kamar in ce wani irin vocabulary da is not common, ba fiye amfani da irin wannan kalamin ba. Ai akwai homosexuality wanda zarar ka ga wannan kasan kalmar ta bayyana, ka san abin da ake nufi. To wata kalma suka ɗauko wanda ba lallai ba ne ka gane cewa ana nufin wannan abin ne, sai ka je ka yi bincike mai kyau. Wala sai rubuta kaga a nan kana sallah kana karanta rubutun luwaɗi, ai an cutar da kai ba kaɗan ba. Har ga Allah abu biyu ya zo mini, na ce to wannan shi ma ɗan luwaɗin ne, sukan sa wannan sunan su ya su shiga ne kenan, tunda ba suna ne wanda kowa ya sani ba, ko dai shi bai sani ba, ko ya so rigar ne ya sa. Wallahi bai Allah kiyaye, musamman gayu, za ka sai riga ka karanta, in baka sani ba ka tambaya. Kwanan nan mun tsaye da wani yana sai da gwanjo, ya sa riga yana sai da sauran abin da aka rubuta ɗan luwaɗi shi ma a gaban rigar. Muka ce ka sa abin da aka rubuta ko? Ya ce ah, yi da ya sani kawai aka rubuta ya burge shi yasa. Kace abin da ya ce subhanallah, a take cire. To don Allah, bayan Allah, irin wannan muna kiyaye a sallah, kada kai abin da zai ɗauke hankalin mutane. Da so samu ne ma in irin riga ta kai yalkin ya kai inda wanda dole kowa ya kalle ta ba, da so samu ana faka ta in an zo sallah. Saboda in ba sa'a ba, ko kai ban kalla ba, wani zai kalla, saboda bai taɓa ganin irin kayan ba, ko kuma irin kayan ba yawa. Wallahu a'lam. Da fatan Allah ta taimake mu, Allah samu da sarka. Ala kulli hali dai ana guje wa duk abin da zai ɗauke wa bayan Allah hankali a wajen sallar sa. Akan Allah ka
Wasu ma ga hoton mutum a jiki.
gani wasu ma ga hoto.
Ba ma musulmi ba.
To ba to imam musulmin ne ba.
Kuma musulmin ne ba daidai ba ne.
Manzon Allah ya ce a zahirin hadisi, ya ce baya shiga ɗaki da akwai hoto a ciki. Sura aka ce, fassarar sura kuma kowa ya san hoto ne. Manzon Allah baya, ya ce mala'iku rahama ba sa shiga. Ya za a ɗakin ka akwai hotuna suna nan a jere a ɗakin ka? Yanzu in ran da za ka zo mutuwa, mala'ika rahama kar su zo kenan. Su mala'ikun azaba ba ruwansu, ko ina za su je, saboda suna azaba ne. Yasa a jahannama za ka ji ka same su azume. Mala'ika Jibril ya taɓa tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Isra'i da Miraj ne. Yace ya Rasulullah, ya labari ne da kaje wuta ne kam, ya ka samu mai gadi ne? Yace ta mai gadi wuta azume na same su. Mala'ika Jibril ya ce subhanallah. Yace to mutumin da ba zai taɓa dariya ba. Yace dama kai ne kawai muke zaton in ka je ko zai maka murmushi. Yace wallahi wallahi bai ba azume suna azaba zuwa sun ci ba ko ina su. Manzo Allah ya ce amma na rama in dai akwai sura ba su aure. Yasa wata rana manzo Allah ya dawo da tafiya, ya samu an sa hotuna a jikin labule da aka sa kyalle ɗaki. Manzo Allah ya ce maza maza ba zan shiga ɗaki nan ba, cire wannan abu da yake sa.
Ita kuma tana da ta burge ta yi kwalliya, ya ce a'a, ai wannan hoto da kika sa na ababe nan mala'iku na rahama ba sa zuwa wuri. A take sun cire ta sa. Saboda kar ka zo ka bari a ɗakin ka hotuna sun yawa, baka sai da mutuwa za ta riske ka ba. Wani Allah mutuwa ta riske ka a ɗaki, to so kake wannan fi'atin garkan su zo maka ne? Nau'ukan mala'iku kashi biyu ne suke zuwa idan mutum ya zo mutuwa. Allah zai ce yayi rantsuwa da wannan fi'atin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsa da cewa yana rantsuwa da mala'iku wanda suke zare rai a cikin nutsuwa, a cikin kwanciyar hankali, a cikin sauƙi. Allah haɗa mu. Nau'i na biyu kuma su kuma garkan, ai ko kai bahaushe ne aka ce maka garkan, kai ma ka samu akwai ɗan wahala ne. Masu fusgar rai da wahala. Allah ne ba mu da su. So kai so ke nagarkan zo maka kenan? Akwai buƙatar mu kiyaye wannan. Allah ba mu ikon kiyaye. Sarka manzo Allah ce mala'iku rahama ba sa zuwa inda hoto yake. To kai kuma a sallah a masallaci ka zo da hoto a bayan ka ko a gaban ka za ka yi sallah. Me kake nufi da wannan? So ka dawo masu yawa yan sallan gaba ɗaya. Ka ga yan masallacin suna da haɗin kai, ya kamata ma su kore ka masallacin. Su baka kuɗi? Har ka kawo musu matsala to. Mala'iku rahama ba zuwa kuma sallah kam ba mala'iku rahama za su karɓe ta ba. A tafi da ita sama. Kai kuma ka zo ka shiga da hoto, so ne kar su zo wurin kenan. Kaga za su yi haɗa kai su ce to wannan gaskiya yana so ya kawo mana matsala ne, sallar mu ta samu matsala, saboda ka dan Allah ba malam ka yi haƙuri ka fita waje. Ba an yi wannan zamanin ba lokacin da Boko Haram ta yi tsanani, idan ka zo ba a san ka ba, wanda ya kalle ka bai saka ba, wani zai tambaya ya wannan kan ka san ne da wannan ban san shi ba. Kai an tambayi mutum ko sai ya ce to malam Allah ka yi haƙuri. Ko ba a yi haka ba? A nan gari malam da ce malam don Allah ka yi haƙuri, ba mu san ka ba da Allah ka ji ka sa bai wani kuma mutum sai ya haƙura. To na gode, sannan sai an jima. To ka to in za a yi haka akan tsoron kana ɗana muku bom, ai kana bom in kun mutu a ciki ma insha Allah ta'ala ne ko? To ina ga wanda ya sa sanadiyar sadaka sa, ina ga ya fi da canza a gore. Saboda ka bugu ni ba, ya zo muku da sura da hoto a jikinsa, ku ce to bawa Allah eh dan Allah ka yi haƙuri. Kaga nan masallaci ne kuma mala'iku rahama suke zuwa wurin, kuma har manzo Allah ce in an yi sallah ma an zauna ana karatu, mala'iku za su kewaye na rahama suna addu'a wannan mutane, saboda Allah ka yi haƙuri malam ka ƙara gaba. Ba da zaman lafiya ba kuka sani ko sanadiyar sa Allah zai yi karɓar sallah, wallahu alam, ba sai a kiyaye ba. Allah samu dace. Saboda ka wannan ƙarshen babi kenan ya koyar da mu azzikiru ba da salat. Za mu shiga wani gaba in babu matsala a wannan babi da mun kammala. Idan akwai wani ƙarin bayani ko tambaya bayan Allah za su yi kafin mu saura. In babu kuma sai mu ci gaba da babi da zai mana bayani akan babun jam'u ko kuma babul jam'i baina salataini fi safar. Babin da zai mana bayani haɗa salloli guda biyu a cikin tafiya. Ma'ana tafiya ta kama ka, to za ka iya haɗa salloli guda biyu a lokaci guda. An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma qal كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع في السفر بين صلاة الظهر والعصر إذا كان على ظهر السير، ويجمع بين المغرب والعشاء. Abdullahi bin Abbas ya ce manzo Allah da tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kasance yana haɗa salloli guda biyu tsakanin azahar da la'asar in yana tafiya, tsakanin magariba da isha'i. Wanda muka bayani a baya, idan misali tafiya ta kama ka kuma lokacin azahar yayi, za ka iya tsayawa ka yi azahar ka yi la'asar idan tafiya tana da nisa ta kai a mata ƙasar. Sarka lokacin azahar ne sai kai azahar sai kai la'asar sai ka hau mota. Ba za ka je kan mota ana tafiya kai da mutane, jama'a kun tsaya mu yi sallah, ba mu yi azahar ba, ba mu yi la'asar ba. A'a, kun yi azahar ɗin kun yi la'asar kun kama hanya. Saboda ka la'asar ta yi ku ci gaba da tafiya, ya halatta. Magariba ta yi ku ci gaba da tafiya. Isha'i ta yi ku ci gaba da tafiya. Sai kun yi nisa kuna ga yanzu fa akwai yiwuwan lokacin laruri na asuba na isha'i da magariba zai fita, sai ku tsaya sai ku sallar magariba sai ku sallar isha'i ya halatta. An fahimta? To kaga rashin karatu ne a fara tafiya, azhar ta yi sai ka ce mutane kai azhar ta yi ku za mu sallah. A'a, Kun fara tafiya kafin azhar, sai ku ci tafiya. Azhar ta yi ma ku ci tafiya, la'asar ta yi ku ci tafiya, bayan la'asar sai ku tsaya. Sai ku kamar misali ƙarfe 5 sai ku yi azhar, sai ku yi la'asar, ya halatta. A waye musulunci addini ne wanda baya son wahal da bayan Allah, baya son kawo maka cikas, baya son sa ka a cikin damuwa. Baka dai bar sallah ba, amma an sauwaƙe maka. Na farko dai raka'a biyu za ka yi, sannan kuma an baka dama ka haɗa su ko a farkon lokaci ko kuma a ƙarshen lokaci. To ka ya halatta ka bar azhar ka same ka hanya ka ci gaba da tafiya ka kana tafiya, la'asar same ka ci gaba da tafiya, amma kada ka bari kuma rana ta faɗi. Wani ya samu sai samu mummunan fassara. Mun taɓa tafiya da wani direba, la'asar ta yi muna tafiya, sai ƙarfe 5 ta yi, kusan 5:30, sai nake masa, to direba, yanzu sai mu tsaya mu yi azahar mu yi la'asar. Sai ah, ai mu ƴan hanya ne, ba komi, za mu je mu haɗa sallolin. Na ce masa, a'a malam, a ina ka karanta kai? Eh, malamin sun faɗa. A'a, ba haka yake ba. Na ce yanzu tun da rana tana neman ta faɗi, to ba za ka bari rana ta faɗi ba kai azahar ba, ba kai la'asar. Za ka tsaya sai ka yi azahar, sai ka yi la'asar, sai ka ci gaba da tafiya. Magariba ta yi kar ka tsaya, isha'i ta yi kar ka tsaya, sai ka tafi ka yi nisa, kana tsoron kar asuba ta yi, to ya halatta sai ka tsaya yanzu, kar ka bari kuma alfijir ya keto, sai ka tsaya ka yi magariba ka yi isha'i. To kar ka ji wani lokaci kar ka yi gurguwar fasara, kai ka je ka haɗa sallolin biyar ka ce kai dan hanya ne. A'a, Allah zai iya tura maka bai karɓa ba. Duk sauƙin da aka baka duk bai ishe ka ba, sai ka je ka shiga kuma wani haƙƙi. Da fatan Allah ya samu gane wannan. Ina fatan bayan Allah an gane wannan tafiya. An gane ta haɗa sallar azhar, la'asar da magriba da isha? An fahimta? Ba duka huɗu ake haɗa su. Ana haɗa azhar ne da la'asar, ko dai a farkon azhar ko kuma a ƙarshen la'asar. Isha'i magariba, ko a farkon magariba a haɗa ayi magariba a isha'i, ko kuma a bari a ƙarshe sallar isha'i can kusan alfijir zai je kusan ƙarfe 3, sai ka tsaya kai magariba kai isha'i, kana kan hanyar tafiya ke. Allah samu dace. Sarka ya halatta ga manzo Allah shi ma yana haɗa sallar azhar, yana haɗa wanda azhar da la'asar da kuma magariba da isha'i. Wannan babin kenan a taƙaice hadisi da ya kawo. Sai kuma babi da yake bayani akan al-qasru salat fi safar, taƙaita ita sallar, mai da ita raka'a biyu, isha'i biyu, azhar biyu, la'asar biyu. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala: شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يزيد في السفر على ركعتين، كان لا يزيد، فكان لا يزيد في السفر على ركعتين، وأبا بكر وعمر وعثمان كذلك. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na dan yi tafiya da shi, ya ce bai taba ganin manzo Allah ya ƙara sama da raka'a biyu a salloli na azhar da la'asar da isha'i ba. Raka'a biyu in dai har ya bar gari ya yi tafiya. Saboda ka kada a baka garaɓasa kuma ka yi sarki kai da kai zaka cika sallanka kai raka'a huɗu kana kuma tafiya halin tafiya, ba daidai ba ne. Wa ake wa ibada? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya koyar da yadda za a masa ibada? Manzon sallallahu alaihi wasallam. To yana raka'a biyu yayin tafiya, to kai me yasa zaka yi raka'a huɗu? Ka fi shi iyawa? Ka isa ka ce ka fi manzo Allah iyawa ne? Saboda idan Allah ya ba ku sauƙi, manzo Allah ya faɗa wani hadisi ya ce Allah yana son ku aiwatar da sauƙin da ya ba ku. Saboda ba daidai ba ne ka yin sauƙin da Allah ya ba ka. Ko jam'i ka ƙyale jam'i ka yi raka'an ka biyu, to ka samu lada kamar wanda ya jam'i, saboda sauƙi ne daga Allah. Amma idan kuma yanayi ya sa dole za ka yi sallah da mutane, kar ka ware kai kaɗai, wannan kuma shi kenan babin kada mutane su fara wani tunani daban, ya halatta ka bi su ku yi sallah, ku cika sallah tare da su. Amma in ka koma gefe a gida kai sallah raka'an ka biyu a halin tafiya, ka yi sunna kuma ka samu lada kamar wanda ya samu jami'i har ma da ƙari. Sannan kuma ita ƙasaru ana fara ta ne da zarar ka bar gari, kana zuwa bayan gari, to a lokacin in za ka yi sallah ƙasar za ka. To kuma da lokacin da za ka dawo kuma kana isa garin ku shike da ƙasar ya yanke. Ba hali ka dawo garin ku, misali wanda ya taho kana ana bin ka sallar la'asar, sai ka zo rana da bata faɗi ba, ka zo garin ku, to shikenan yanzu ba za ka yi ƙasar ba, cika sallah za ka yi a garin ku. Amma da la'asar za ta same ka a bamban, misali kana hanya tahowa daga Yola ko kuma mu ce a Kaltungo, sai ka tsaya kai la'asar, ƙasar za ka yi. Ka dawo kuma la'asar ɗin bata wuce ba, ba za ka sake sallah ka. An fahimta? Da fatan Allah samu dace.
Na'am. To wannan shi ma babu a daga cikin hadisi ne kawai ya kawo, sai kuma babi da yake magana akan sallah ta juma'a, al-juma'a.
Nawa?
Wa alaikum salam.
Tambaya kan wannan ƙasar ya mutum ya bari gari kamar daga nan zuwa Kumo.
Na'am.
Ya halatta a yi sallah?
Ana ƙasar ne a tafiyar da bata kasa akalla in yana lissafin kilomita kada ya gaza kilomita misali akalla 100 kilomita akalla 100 akalla ba kaga kuma ko kilomita 40 akalla dai tafiyar da take ƙasar daga nan dai ka kai akalla kan juma'a akalla na faɗa kafin kai ƙasar a abunda mafi yawancin malamai suka tafi a kai.
Na? Gari?
Amma akwai wanda suka ce su kana bari gari kawai ko ƙauye ka je ƙasar ta kama ka, wanda kuma magana tana da rauni ƙwarai da gaske, wanda abunda dama ake duba maka wahala na tafiya ne, kuma wanda kaga wanda ya je bayan gari kam ai ba wahala ne, wanda ya je ƙauye zan kusa ya dawo. Wallahu a'lam. Allah samu dace. To a babi da sallar da yake mana bayani akan sallar juma'a, za mu faro da hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man jaa minkum al-jum'ati falyaghtasil. Duk mutumin da zai je sallar juma'a to ya wanka. Gobe yau ne to magana ce kai wanka ina da sallar juma'a. Sallar juma'a. Saboda idan zaka fita misali ba za ka dawo gida ba, to tun da safe kai wankanka na niyyar ranar juma'a ne, kuma wanka wanda ba sabulu a cikin, in ya zo daga baya kai na sabulu, ko kuma ka fara na sabulu kai na juma'a ka dawo. Manzon Allah a wani hadisi ya ce duk mutumin da ya wanka na sallar juma'a ya kama hanya ya tafi masallaci na juma'a, ya je ya yi sallah na nafila abin da ya sawwaka a gare shi, ya zauna yana jiran liman ya zo a yi sallar juma'a, manzon Allah ce an gafarta masa zurbensa na sati guda. Zurbenka na sati guda an yafe maka. Amma ka ji da sharaɗi sai da kai wankan juma'a kuma ka tafi masallacin juma'a liman bai zo ba, kai na fili abin da ya sawwaka ko biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko abin da ya sawwaka, kuma ka jira liman ya zo aka yi sallah da kai ka saurari huɗu ba, manzo Allah ce za a gafarta maka zunubai na sati. Bayan Allah ai wannan ba ƙaramin gara ba ta ba ne, gafara na Allah ba ne. Abin da kai ne Allah ce na ya kai kirki, wannan kirkin naka ya share laifin da kai. Amma mafi yawancin mutane sai kaga ba a wanka a sallar juma'a, sai a yi wanka da sabulu kawai a kuma irin wannan mutumin shine zaka je yana ihu akan wata sunna karama a kansa, eh, kuma ya bar wata sunna babbar sunna, tunda manzo Allah a wurin ya ce sunnatu wajibatu, dole ma a yi wankan juma'a kawai a wurin. Saboda wasu malamai suka tafi cewa dole ma wankan juma'a kawai, in ba kai ma wankan juma'a ma ka juma'a. Wasu malamai suka tafi akai, amma dai jamhuri sun tafi akan cewa sunna mai ƙarfi. Saboda bayan Allah kullum mu nutsu. Misali yanzu kwanaki ba da muke bayani akan misali sunna ta sallah da takalmi, kaga ba a ce dole sai kai sallah da takalmi ba, sai maka aka yi in kai sallah da takalmi sallah ka tayi, an fahimta? Amma ba cewa kai dole sai kai sallah da takalmi ba. Kuma me abu rigima kana sallar jana'iza da takalmi, shi ba sallah ba ne? Ana yi sallah sallah ne. To in ma ɗani kake so kai ka sha ɗanawa kenan. Saboda akwai sunnoni wanda manzala ce wa ma amartukum bi fa'atu minhu masala, abun da ce ku yi ku aikata shi, ku yi abun da za ku yi. Saboda in Allah ya taimake ka kana wata sunna to ka gode wa Allah ka dore kana yi. Amma kada kai kan cewa to wanzu wanda duk baya wannan sunna da yake yi to shi yanzu ya zama kawai shi yanzu ko shi kan ba wani mutumin kirki ba ne, ko kuma a shi kana ganin sa wani garma garma. An fahimta? Saboda sunnoni suna da yawa, in Allah ya taimake ka akan sunnoni kana aikatawa to ka gode wa Allah. Allah dora maka sunnar manzon sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadisi na gaba ya ce an Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu khutbatayn wa huwa qa'imun yafsilu bainahuma bil julus. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hudubobi guda biyu a sallar ranar sallar juma'a kenan. Zai kuma rabe tsakanin hudubobin da zama, mana in yi huduba ta farko sai ya zauna ya nuna maka cewa yanzu an kammala huduba ta farko, sannan kuma sai ya ƙara miƙewa ya ƙara wasu huduban kafin a tashi a yi sallah. Ba shi yasa za ga duk masallatai ana ta wannan ƙoƙarin tabbakawa ga liman ya yi huduba ta farko sai ya zauna kafin ya tashi ya yi wata huduba ta biyu. To a nan hudubar da larabci ya kamata a yi ko kuma da yaren da ake ji?
A nan dai bayan Allah da jama'a an yi ta maganganu, malamai sun yi ta faɗin albarkacin bakin su, an yi ta rubuce rubuce, amma mafi yawanci wasu malamai suka tafi akan cewa bai halatta a yi huɗuba ta sallah da wani yare in ba Larabci ba, saboda ita huɗuba tana daga cikin ɓangare na sallah ne. Sai suka ce to ai ita huɗuba wa'azi ce, saboda ya kamata ita a fassara ta da yaren da mutane suke ji. To su babu laifi idan an fassara da Hausa ko an fassara da yaren da al'umma suke ji. Suka ce ai raka'a huɗu ne sallah, ita wannan huɗuba din tana daidai da raka'o'i guda biyu. Me yasa to sallah ba a yi da Hausa? Ai da sai a ce sallah ma idan zo kabbara mara a ce Allahu Akbar, sai a ce to Allah mai girma, saboda wanda ba sa jin Hausa Larabci. Wasu kuma wanda suka tsananta akan cewa lalle sai Larabci suka ce to ba uzuri ba ne mutum yake ba da Larabci. Kana musulmin kirki, Qur'ani Larabci, hadisai manzo Allah Larabci, ka ce kai baka ji Larabci, ka ce ba uzuri ba ne. Kai iya abin da zaka yi ka koyi Larabci. To kuma yare ne na yan aljanna, ya za a yare yan aljanna? Kai ba dan aljanna ba ne, ba aljanna ke nema ba, a ce kai ko uhu ba ka gane yaren aljanna. Allah ba mu ikon iyawa. Ala kulli halin, duk fahimtar da aka ɗauka, idan har a zuciya a wanke take, muna kyautawa Allah subhanahu wataala zato zai karɓa mana ta inda muka gaza. Wallahu alam. Ba a son dai a ɗauki misali abun kaman da nuna isa ko da nuna cewa ni na iya, ko kuma nuna cewa in ba ni ba kowa bai iya ba. Ana samun fahimta tun a zamanin sahabbai, suka samu fahimta na daban-daban, kuma manzon Allah ya tabbatar musu da cewa dukkan fahimtar da suka yi akwai dacewa da muddin dai fahimtar ba a yi ta akan son zuciya. Allah samu dace. Ana duba mana lokaci saboda kar mu zarce. Na'am, muna da kusan minti 10 ko? عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: جاء رجل والنبي يخطب الناس يوم الجمعة، فقال: صليت يا فلان؟ قال: لا. قال: قم فاركع ركعتين، وفي رواية: فصل ركعتين. Wani hadisi na Jabir ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan minbar yana huɗuba sallar Juma'a, sai wani mutum ya zo sai ya zauna. Manzo Allah sai, kai wane, ka yi sallah ne kam? Sai ce, a'a, ban yi sallah ba. Yace, to tashi mana kai raka'a biyu. Sai tashi. Wannan hadisi ya samu sharhi a wajen malamai daban-daban. Sai aka tafi wasu kace to kenan ya halatta idan liman yana huɗuba, idan ka zo kai nafila. Tun daga nan wani ya zo ya tsawo manzo Allah yana huɗuba, ya zauna, manzo Allah sai ya ce masa tashi kai raka'a. Wasu kuma suka ce a'a, ai manzo Allah ce idan an fara huɗuba duk wani aiki haramun ne, ita ma huɗuba sallah ce, saboda ka babu wanda zai tashi ya nafila, manzo Allah ya hana. Shi ma wannan da ya zo ya zauna din, manzo Allah ya ce masa ya tashi. Ai ya zo da rigarsa a mace duka, ai ya yana cikin matsanancin talauci, ya sa manzo Allah ya ce masa ya tashi ya yi sallah saboda bayan Allah musulmi ɗan uwansa su ga halin da yake ciki, taimaka masa. Wallahu alam. Duk fahimtar da ka ɗauka, ka sa tsoron Allah a ciki, ka sa a ranka kana neman dacewa a wajen Ubangiji. Babu wanda ya yi abu tsakaninsa da Allah, Allah ya wuta da shi. Amma in ka sa abin da ramakon gayya ko da ya ɓata wani rai, eh, bari na yi nafila, ai su ba sa son su yi musu nafila a masallacin su, fahimtar su ba a nafila lokacin ba, bari na yi na ga ya za su yi da ni. Kai ka san ba lada ka samu ba. An fahimta? Ba za ka samu ba. Amma wanda ya yi iya fahimtar sa kenan, ni ina ga iya abin da na fahimta, tun da dai manzo Allah ya ce a tashi, ai da matsala ce da manzo Allah bai ce tashi. Kai bawan Allah, da ka makara ka zo kana sallah ana huɗuba, da ka zo da wuri waye wanda ya fi? Kada ka zo da wuri kai nafila ya fi. Ba ku gudu. Sannan ko sahabbai suka ce, masu malamai suka ce, ai sauran jama'a duk ba a ce manzo Allah yana huɗuba su tashi nafila ba, kuma wasu sun zo bai ce su tashi ba, shi kaɗai manzo Allah ya nuna shi ce wane kai nafila ko tashi kai. Wallahu alam. Kamar da muka faɗa dai, ka sa Allah a ranka, ka kyauta zuciyarka da niyyarka cewa za ka yi domin neman lada. Wala Allah ababe da suka ma yawa ko rashin lafiya ko larura ta sa baka samu zuwa sallar Juma'a da wuri ba, har ya kai kafin ka zo liman ya zo, sai ka ce kuma wannan garaɓasa na lada da ake samu na nafili, bari dai kai ka samu lada. Wallahu alam. In ka yake da wannan, Allah ghafurur rahim ne, Allah yana da wasi'un rahama, wala Allah ya karɓa ya baka lada, in ba kuskure kai Allah zai yafe maka. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: idza qulta li sahibika ansit yawm al-jum'ati wal imam yakhutub faqad lagaw. Abu Hurairah ya ce manzo Allah ya faɗa ya ce duk mutumin da ana cikin huɗuba sai ce wani an dai, hakika yayi lagau, ma'ana yayi abin da ba a so, ya kai tafiya. Ma'ana in ana huɗuba ko cewa yi shiru ba a so, kawai kai shi. Wa an Sahal bin Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna rajulan tamaru fi minbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ayyi udin huwa. Wai sahabbai ne wasu mutane suna zaune suka yi musu, suka ce wai mimbarin manzo Allah ta wai ita ne aka yi kaji. Kusan sahabbai Allah ta kama alkhairi, Allah ƙara musu yarda, idan sun tashi ba da bayanin hadisi ko za su faɗi wani abu da ya faru, sai sun faɗi abu tun daga farkon sa har ƙarshe. To sai suka faro maka cewa mutane suka zo suna jayayya cewa wannan suka ce wannan an yi mimbari manzo Allah nan da bisa miliyon ne misali, ko kuma a ce a miliyon kaza ne, aka yi ta dai yi jayayya. Yace fa qala Sahal min tarfa'ul ghaba. Yace ai daga tarfa'ul gaba ne aka yi wannan, wata bishiya da gefen gaba, daga ita aka yi wannan. Wasu suka ce a tarfa'ul gaba ma'ana wani icce ne a bayan gari, daga shi aka yi wannan membari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, qama alaihi, ya tsaya akan wannan mimbari, fa kabbara wa kabbara an-nas wara'a. Da ya kabbara sallah, Allahu akbar, za a yi sallah kenan. Sauran mamu da suke bayan su ma su kabbar sallah, wa huwa ala minbar, yana kan wannan minbar. Summa raka'a fa nazala al-qahqara qahqara. Manzo Allah sai ya sauko ta baya baya bayan hatta sajada ila aslil minbari, har sai yayi sujuda a asalin ƙasa can na minbari inda minbari yake. Summa ada, bayan sujuda sai ya ƙara dawowa kan mimbarinsa hatta faraga min akhir salati, har ya ƙare sallar. Kuma kabara Allah sai ya fuskanci mutane, fa qala sai: ayyuhan nas, ya ku mutane, inni sana'tu hadha li ta'tammu bi wa li ta'lamu salati. Yace fa wannan ba sallah nake nufi ba, na yi haka ne saboda in nuna muku ku ga yadda nake sallah, ku koyi irin sallar da nake. Yasa manzo Allah ya haka kamar yayi demonstration ne, practical demonstration ya musu. Wa fi lafzin fa salla wa huwa alaiha, sai yayi sallah yana kan mimbarin, summa kabbara alaiha, yayi kabbara yana kanta, summa raka'a wa huwa alaiha, yayi ruku'u ma yana kanta, summa nazala al-qahqara. Bayan kammala sallah sai ya sauko ta baya baya, ne musu bayanin cewa yayi wannan ne domin shi yana sama su ga sallar, ba fa yana ma'ana ya inganta sallah akan mimbari ba, a yana so ya nuna musu yadda sallah yake. In suna yana kan mimbari ai za su ganin sai yana sama. Sai to yayi haka ne saboda su ga yadda yake sallah, shi yasa ya hau mimbarin yayi sallah. Kenan a nan malamai ko suka yi bayani akan cewa bai halatta liman yayi sallah a sama da banuwa. Misali a samu wani ɗan gini da kali shi liman yana sama, mamu suna kasa. Malamai ko suka ce a haka bai halatta ba. Kada ya sa a ransa cewa ai yanzu shi wani abu ne, shine shugaba, shi yasa yanzu yana sama. Da zaran kuma alkidu ya shigo cikin sallar, kaga an sallah ta samu matsala, girman kai ya shigo a ciki, jiji da kai ya shigo a ciki, to kuma sai ka aiki ya lalace ko kuma yi shigo. Yasa malamai suka ce liman kada ya sama da mamu sama da shibri ɗaya, iya taki ɗaya. To ba a son liman ya sama da mamunsa fiye da wannan taki ɗaya. Saboda ka ba a son liman ya sama, amma mamu sun kasance a sama babu ne. Yana da wasu masalaja ga mamu suna saman bene, liman yana ƙasa, wanda ya halatta. Wallahu a'lam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana Man igtasala yawm al-jum'ati thumma raha fi sa'ati al-ula faka'annama qarraba badana, wa man raha fi sa'ati ath-thaniya faka'annama qarraba baqara, wa man raha fi sa'ati ath-thalitha faka'annama qarraba kabshan aqran, wa man raha fi sa'ati ar-rabi'a faka'annama qarraba dajaja, wa man raha fi sa'ati al-khamisa faka'annama qarraba baydatan. Fa idha kharaja al-imam hadarat al-mala'ikatu yasma'una adh-dhikr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya ce duk mutumin da ya wanka a ranar Juma'a, kaji, wanda ya wanka a ranar Juma'a kuma nan domin sallar Juma'a, wanka ba na sabulu ba kenan. Sun maraha fi sa'atil ula, sai ya san maka masallaci, ya zama to ya samu kansa a ƴan farko farko, ƴan kashin farko na zuwa masallacin Juma'a, faka annama qarraba badana, yana daidai da wanda ya yi sadaka, ya kusanci Allah da sadakar raƙuma. Raƙuma. Eh, ka ba da sadakar raƙuma. Yanzu kuɗin raƙuma za ta kai nawa? Za ta kai 50,000? Raƙumi zai kai 50,000? Ya fi ko? Yanzu don Allah, ka taɓa ba da sadakar naira 50,000? Ka ɗauke ta kace fi sabilillah. Ka taɓa? To ga garaɓasa, gobe ka je masallaci da wuri da wankanka na Juma'a, za a baka ladan wanda ya sadaka da raƙuma. Ya gani ka samu irin wannan raƙuma kamar 100 kafin ka mutu, an samu alkhairi ko ba samu ba? Yanzu wanda yake samun raƙumi da za a samu matsala da shi wajen yana tambaya ya halatta ne a yi nafila lokacin da imam yana huɗuba ko bai halatta ba, za ka fi da wannan tambaya? Na ba da wannan tambaya. Shi magana raƙumi yake yi, maganar sadaka raƙumi yake yi. Ita ba mu yi don Allah ko ba ba, ka dage mana, bawan Allah, ka dage mana a shekara sau ɗaya na kai sadakar raƙumi. Eh, dagewa ce, neman aljanna ƙoƙari ake, dagewa ake. Ka duba sahabbai wanda suke kan ƙoƙari. Wani sahabi fa ana cikin sanyi ya ce to yau a sauro zai kwana. Saman sauro ba irin na da gini da ake ba sai a yi sauro haka ba, saman lebur ne. Ya ce a sama zan kwana kuma ana tsananin sanyi. Kuma kusan sanyin da ba irin yanzu ba ne. Kusan kullum abu baya baya yake. A shekarun ka wanda su fi 50 ba ma, in kai lissafi za ka samu sanyin da kai kana shekara 10 da na yanzu ba ɗaya ba ne ba. To kullum abu baya yake. To a wancan lokacin sanyi ya fi sanyi, mutum yana iya mutuwa a sanyi. Ya ce amma shi a sama sauro. Aka ce masa ya aka ya ce yana tsoron kare je kwanta a ɗaki ya shiga bargo a kira sallah asuba bai sani ba. Yana tsoro. Kai yanzu wani mataki kake ɗauka domin kada ka makara a sallah asuba? Yana da yanzu sanyi ake mai tsanani. To wani mataki ka ɗauka saboda kada ka makara sallah asuba? Ko kana bari a sati ka makara sau ɗaya? Kaji wani yana kwana a kan sauro cikin sanyi kuma wai yana tsoron kada nutsuwa a cikin ɗaki ya shiga bargo ya makara sallar asuba. Kuma ba Allah ƙoƙari yake ka dage kai ƙoƙari ma da kai ma a shekarar nan. To in ba za ka yi a shekara ba, a shekara biyu ka dage mana kai sadaka da su. Ka ce yau kam zan je masallacin Juma'a ƙarfe 10:30 ko ƙarfe 11. Wallahi a masallatai da yawa ƙarfe 10:30 za ka yi bayan Allah suna zaune suna tafi, ko ba ku ba ne? Ƙarfe 10:30. Me suke nema? Aljanna suke nema. Ya za a yi kullum kana zuwa da liman kai baka taɓa yau kanka faɗa ba? Kai kullum sallan ka a waje, sai kai sati biyu uku baka samu ma sahu cikin masallaci ba. Masallaci mai sahu akalla 30, ka samu ma sahun ƙarshe ba ka samu ba. Wani ya gaji ma har yi shekara kullum a waje ke sallah. Haba bawan Allah, me kake nema? Tabbatuwa za ka yi a duniyar ne? To wallahi in gaya maka, alkhairin duniyar ma suna wajen Allah ne. Wallahi alkhairin duniyar ma suna wajen Allah. Wallahi ka shiga masallaci sai ka samu ma alkhairin na duniyar ma da yake nema, ga kuma uwa uba lahira na jiran ka. Ka bawa Allah, kai wa kanka fara. To ne duk wanda ya ji a karon farko yana daidai wanda ya sadaka rago. Yace wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda ya san maka 'Yan sahun farko, ba ana nufin sahun sallah ba, wani lokaci ne Allah ya ware. Allah ya ware ranar Juma'a kafin a yi sallah, ya ware masa lokaci kala biyar. Allah shi ya san yadda ya ware lokaci. Yake ɗan karon farko, ɗan karo biyu, ɗan karo na uku, ɗan karo na huɗu, ɗan karo na biyar. To ya ce ɗan sammako na biyu, Allah ya ce suna nan daidai da sun yi kusanci Ubangiji da sadaka na saniya. Saniya fa kayan ka ba da sadaka fi sabila, a rubuta maka lada. Yanzu wani yadda ba sai ba da sadaka saniya, wallahi wani in ba sa'a ba sai ya mallaki miliyan 100, ba zai iya sadakan saniya ba. Ko ba haka ba ne? Wallahi yana da miliyan 100 amma ba zai iya sadakan saniya ba. To kai baka da 50, baka da naira 100,000 a account ɗinka, amma ka yi sadakan saniya saboda ka je sallar Juma'a a karo na biyu, ma'ana a 'yan sammako na biyu. In haka ba ta samu ba, ya ce wa man raha fi sa'ati salisa fa ka'annama qarraba kabashan, wanda ya je a karo na uku kamar wanda ya sadaka da rago. Akaran rago ma irin mai ƙaho. Ai ka san in ka tambayi dillalin raguna za su ce maka mai ƙaho ya fi kuɗi. Saboda ka za a baka kamar kayi sadaka da ragon ma wanda ya fi daraja, mai ƙaho wanda ake so ɗin. Domin za ka samu mai ƙaho ya yi 50,000, mara ƙaho a ce maka 45,000. To kai mai ƙaho mai daraja gaba ɗaya za a baka. Wanda bai samu ta uku ba, wanda ya samu sa'a ta huɗu, shi kuma yana kamar wanda ya kusanci Ubangiji da sadaka na kaza. Amma don Allah, bayan Allah, ana ba da kyautar raƙumi. Izuwa ka ce wai kai saniya kake so. Wani ya ce saniya ma wai shi ba ya so wai. Shi sai dai an zo an zo rabiyan ƴan rago. Wani ya ce rago ma ba ka wani an zo riba. Don Allah yanzu ba Allah kai wa kanka adalci. Ana ribar raƙuma ka ce wai ni kan ba zan je ba sai an zo riba kaji a ba kaza ɗaya. Amma wannan irin rabo da ta duniya ce, anya za mu yi haka? A ce wanda suka zo ƙarfe 11, gwamna ya ce a ba su raƙumi ɗaya, wanda suka zo ƙarfe 12 a ba su saniya, wanda suka zo ƙarfe 1 a ba su rago, wanda suka zo ƙarfe 2 a ba su kaza. Kai, ‘yan kaji na anya za su yawa fa, in dai na duniya ne. To me yasa a na lahira muke zuwa muke neman kaji? Wani ba a kaza ma bai je wallahi, sai an zo da biyan kwai, domin manzo Allah ya ce wanda ya zo a sa'a ta biyar, koyin kaza za a ba sadaka. Koyin kaza naira nawa ne za ta yi? Kai jama'a, yanzu don Allah da kuɗin raƙumi da naira 30, kuɗin ɗaya ne, darajar ɗaya ne. Anya in a rabo na duniya ne ake wannan, za ka yarda a ce maka ƙarfe 11 raƙumi ake bara? Ko kun irin wadata na Ubangiji, kowa ya je da duk garin da za mu je a sa'a farko duk za a ba mu raƙumi. Ya ga za mu duk za a ba mu. Karka ce to in ai kar mu yawa kuma a ba a samu ba, wallahi duk sai a ba mu. Amma ina mu sai muna wa kanmu rowa da koro. To yanzu a nan dan Allah in kace mutane sun kare lahira ba dalla ba kai gaskiya ba, ba alama ta kare lahira ba. Domin wallahi ka tabbata da raƙumin za a bayar na duniya a yanka kuma ba su kuɗin ta, ka tabbata wallahi za a yi samu. Ba ku gani yadda ake layi ne a bankuna, wai ana neman bashi,
Bankuna ka cika na kyauta wai ko ba
wai bashi 10,000 10,000 za a ba ka je ka ga an cika banki ƙarfe 6 an je an kuma wai ba garanti ko akwai garanti ne.
ƙarfe 6.
Yanzu wallahi wani ya cika abun nan da ake cikawa ya kai sau 100 ko bai samu ɗaya ba. Ni dai na cikin su ko ɗaya ban taɓa samu ba, ko ɗaya ban taɓa samu ba. To amma ga yanzu ga nan na dahir, kaga dai wanda ya amincewa ana ba da raƙuma da yake ba zai je ba, ana ba da sanaye da yake ba zai je ba, ana ba da raguna yake ba zai je ba, ana ba da kaji yake ba zai je ba. Sai ka san wannan akwai alamar nan karetawa ko ba alamar karetawa? Ko dai shi bai da zai je lahira nan ba, ko kuma yana da duk wannan surute ake kawo ba za a ba mutane ba. Kai jama'a, Allah kawai wallahi mu canja tunani, mu canja tunani. Ko a shekara sau ɗaya ka je ka samu sani wannan raƙumi nan ko sau ɗaya ba wa Allah. Sau ɗayan nan dai ai kafi wanda dai ya wofantar da abin gaba ɗaya. Amma kullum sai mutum ka rasa me yake yi har ƙarfe 2, wai an kira sallah da biyu.
Wai to bari da ya sauri ne. Haba ba wa Allah. Allah samu da ga na lokuta guda biyar wanda duk wanda ya samu damar ya ja wannan lokuta sun ji darajoji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ba shi. Fa idza kharaja al-imam, ya ce idan kuma liman ya zo, hadaratul mala'ika, mala'iku sun rubuta littafi, su ma za su saurari ambaton Allah da kirf za a rubuta ko Imamu za ka samu. Kai ba sai da aka kira sallah ka zo kai zo da liman, to ba ka da komai na sadaka, ba abin da ka samu. Wani tsabar garaji ma sai an gama huɗu ba ma zai yi sallah, sai an yi huɗu ba an gama za a kabar sallah, wai shi ba ta ɓata masa lokaci. Kai ba wa Allah, wallahi ka samu matsala. Wai ba ta ɓata masa lokaci, sai Imam ya zo sai ya daidaita, sai ya tsoron liman ya zo, yanzu ya zo, yawwa, yanzu ya gama huɗu ba daidai kenan za a yi kabar sai yanzu. Kai ba wa Allah, kar ɓata ma lokaci ko ka je ka tambayi wanda yake kwanci a kabari shekarun sa nawa, za ka je ka ɓata lokaci. Ba dai ɓata lokaci kake tsoro ba, to wallahi za ka ɓata lokaci. Duk da adalci da musulunci ya gaya maka, ya maka musulunci da bai hana ka sana'a a ranar juma'a ba, ka rufe sana'an ka ƙarfe 10, 11, 12, ka rufe ka je masallaci. Kana gamawa ya ce fantajiru, ya ce fa idza qudiyat salatu fantajiru fil ard wa baghasabu min fadlillah. Yace to kuna gama sallah, to ga kace ba mu yadda ku zana masallaci ba, ku je ku nemi alkhairin Allah, kar ku tsaya. Wani duk adalci bai ce kamar da Allah ya gada ba sai ce rana ɗaya a ware masa daga sakar ba abin da yi to Allah bai iya ba. Sai ce rana ɗaya a sati ba abin da ya yadda wani bawa ya sai wata masa, kuma da dole ne kar ka yi kuma ya saka wuta. Amma ku bi da sassauci da Allah ya mana, ya ce ku yi ta kasuwa, ya ce har a kira sallah, ana kiran sallah ya ce ku bar ku koma ku je masallaci. Ba kai haramu ba in ba ka je masallaci ba har a kira sallah, ba kai haramu ba. Yace amma ana kiran sallah, ya ce to maza ku tafi sallah. Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Yace to a nan ka ku bar kasuwa. Allah ba mu yi kuma faɗa kuma abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, abin da muka faɗa bisa kure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.